Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗankantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da Hajiya Madina take cewa babu namijin da zai kalli Bilkisu ya kawar da idanuwansa, bari har ta mallake ta sannan ya yi yunkurin cewa ba ta yi mai ba. Wannan ƙarya ne babba ma, don Bilkisu owns everything a proud woman shall have. Ko kin manta Hausawa na cewa iya ruwa fidda kai? Don haka ina mai miki albishir da ki shirya tarban jikar ki ta biyu nan da shekara mai zagayowa. We will be grannies. Isn't that a perfect picture? Ta faɗa tana mai fallasa farin cikinta da ta kasa ɓoyuwa, don ta gama haɗa komai ta yadda zai gudana cikin ruwan sanyi ba tare da hayaniya ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Hajiya Zinat have no choice. Hajiya Zinat have no choice but to accept the decision being made by her dearest friend. Dariyar manya suka yi, sai mazan suka kalli juna cikin mamakin ta yaya matayensu suka san abin da ke zuciyoyinsu, wanda a halin da ake cikin magana suke tattaunawa a kai, don sun gama da maganar lafiyar Zaid, but Dr. Muhammad refused to reveal his intentions akan makarar rashin lafiyar Zaid, don ya fi so ya zo musu a matsayin surprise gift daga wansa. Sai suka ɗan buɗe idanu alaman "What?" Sai suka kuma kallon matayen nasu, sai dai su ba su sake kallon su ba, hasali ma hirar su suke yi. For a long while tana ta kai kawo, daga ƙarshe ta gaji ta zauna haɗi da matsowa kusa da Bahajjatu, ta yi lowering voice ƙasa. "Baha, can't you please help me? Just last help. Ban kuma roƙon taimakonki regarding this, but please do me this last favor. Ki taimaka ki tsallake maganar Ammi, ki bar ni na shiga ɗakin nan don ganin sa. Wallahi I'm restless. Bana jin ina iya samun natsuwa matuƙar ban gan shi ba yadda nake matuƙar ban gan shi yadda nake so ba. Please Baha, do something. I might create a big calamity here." A dame ta ida maganar, wanda hawaye ya accompanying maganar ta ta ƙarshe, sai tausayinta ya kama Bahajjatu. But ya za ta yi? Ammi ta gindaya sharuɗa, ita kuma bata shirya amsar faɗar Ammi ba, sai ta janyo ta jikinta tana mai share mata hawayen. "Beloved, ba fa kin son shigar ki ake ba. A'a, kin ga jiya ɗaya da kika shiga kika hango shi, sai da kika birgice mana, kika ki ja collapsing, har sai da aka yi miki antidepressant kafin mu sami hutu again. Apple kafin mu samu hutu again. Apple ya amshi laifin da ba nashi ba ajiyan nan, sannan yau Amma ta ja min kunne, dan Allah kaɗai ya san mai zai faru matuƙar kika yi tozali da shi kamar yadda kike son yi. Kin ga ku ba komai, kin jawo min magana da Ammi, shi yasa na ki barin ki ki shiga ciki. Ko daga nan ma kina iya hango shi, ba sai kin shiga ba. Ki ƙara haƙuri, wata ran za ki shiga very soon." Ta ci gaba da rarrashinta, don ita dai ba ta son shiga matsalar Ammi. Dan ji kam ta je ta, ba ta fata jin tana iya rantsawa ba tare da ta ga fuskarsa ba. Kuka take yi sosai, wanda ya sa Bahajjatu tambayar ta ko dai wani abin aka yi mata da ba ta son faɗa. Sai ta ce a'a, ta share hawayenta. A daidai lokacin kiran Bilal ya shigo wayar Bahajjatu. Sauran picking ta yi, ta matso da Bilkisu kusa don su gana tare. Fuskarsa ne ya yi appearing da rabin jikinsa, da wanda banda white singlet babu kaya a jikinsa. Ai yana ganin fuskar twin sister sa yayi saurin kife wayar, yana tunanin me yasa Bahajjatu za ta yi mai haka. Ita kuma Bahajjatun da ta ga bai da kaya sai singlet, sai ta yi saurin kashe wayar don kar Bilkisu ta gani, saboda lokacin da ta saita wayar ita tana faman goge running tears ɗin da ke tsere akan fuskarta. Bata ɗauko kanta ba, shi yasa bata lura ba, sai da ta gama ta ga an kashe wayar. "Me ya faru na ga kin kashe wayar?" Ta yi mata tambayar, sai ta ba ta amsa da babu.
Ina ga matsalar sadarwa ne, kin san kayan bature. Jijjiga kai ta share maganar, idanunta na kansa ta transparent door da ke ɗakin. Ita inda za su mata adalci da sun yarda ta shiga ta gan shi. Kira ne ya kuma shigowa wayar Bahajjatu, ta ɗauka, Bilal ne, sai ta yi saurin dubawa, sai dai ba shi ta gani ba, number Kelita ta gani, kuma video call. Ɗauka ta yi haɗi da ɓata fuskarta ta ce, "Yes." A halin taimako da agaji Kelita ta fara magana. "Ma'am, how are you? How is your brother's health? I was informed this morning." He is fine. Anything else? Ta amsa mata tambayar cikin ɓata fuska. Sai ta ruɗe ta rasa abin cewa. Tsaki Bahajjatu ta yi ta ce, "I am hanging off." Da sauri ta dakatar da ita ta hanyar ce mata, "Ma'am is still on the issue. Please do something and save a soul. I don't know where to go if I leave here. Please help me." Lallai wasu dai ba su iya samun wuri ba. In ban da haka, ke ba gidanku ba, ofishin ma ba na ubanki ba, an kore ki amma kamar karya kin ki barin wurin sai ta sa ranta ya ɓaci. A zuciya ta ce, "Hey drama queen, I don't have time for your drama. As I have said, you shall evacuate my office before I return back. And that is final." Katse kiran ta yi tana ta jero tsaki don haushi da takaici wanda ya saka Bilkisu tambayar ta ko lafiya, amma ta ce da ita ta share maganar kawai. Sharewar ta yi don dama ba a mood na magana take ba, so take kawai ta ganta ko ta gan shi ko za ta sami sassaucin fargabar da ke ɗawainiya da zuciyarta. Sai ta kama hanyar shiga ɗakinta don tana ganin ko kwana za ta yi ba barinta Bahajjatu za ta yi ta shiga ɗakin ba. Bin bayan ta dai tana tambayar ta, "Bilop, wai ki gaya min wani magana mana." Tana tafe tana ce, "Ina jinki." Wannan saurayin naki na asibitin ku Dr. Aslam, kowa yake? Ina yake? Halan ko bai san baki da lafiya ba ne? Dan tun da aka dawo da ku har aka kawo ku ƙasa nan ban ga ya biyo ki ba, bai kuma kira ki ba. Me ya saka? Dakatawa ta ta tsaya kafin ta juyo ta zuba ma Bahajjatu idanuwanta kamar za ta yi magana, sai kuma ta shiga tunani. Aslam, ina ya shiga? Ita ta manta da shi kwata-kwata saboda last time da suka yi waya da shi ta wayar Z ne, kuma a ranar ta yi mai kaca-kacan in kiranta zai yi ya rinka yi ta wayarta ba wai wayar Z ba, don a lokacin ba su fara jituwar sosai da Z ba. Kuma tun daga ranar bai kuma kiranta ta wayar Z ba, sai dai ta nata wayar. And if he call ba ta ɗagawa don ba ta da wani sauran magana da shi. But still ya kamata a ce ko ba don personal issue da suke da shi ba, as a professional colleagues kuma ma'aikacin da ke ƙarƙashinta, ya kamata a ce ya zo ya gaida su daga ita har Z, but bai zo ba, bai kuma nuna ya sani ba, yana rayuwarsa comfortably. Lallai ma Aslam za kuwa ya haɗu da ita. Wani irin mutum ne shi mara sympathy wa mutane? Tana cikin tunani ta ga Bahajjatu na moving kusa da fuskarta, sai ta ɗan lumshe idanunta ta buɗe su. "Bilkisu, tambayar ke fa na yi amma kika shiga tunani, hala menene?" Sauke ajiyar zuciya ta ce, "Babu, about Aslam kuma ki manta shi, kar ma ki kuma min maganarsa, please. Ba shi ne a gabana ba." Tana gama faɗa ta juya ta fara tafiya. Sai abin ya ba mu Bahajjatu daɗi, dan dama so take ta kuma tabbatarwa ko Bilkisu na da wani special feeling ma Dr. Aslam, but thank goodness hunch ɗinta bai zama gaskiya ba, kuma daman hakan take so, don ita kam ba ta mafarkin wani ya mallaki aminiyarta sama da yayanta. Ta san duk rashin fahimtar junansu ne ya saka suke ganin kamar ba za su taɓa iya zama inuwa ɗaya ba, kuma a rayuwar yanzu iya ruwa fid da kai ne. In shi bai iya takunsa ba, ita ya kamata ta iya. In ita bata iya ba, shi ya iya. Kuma ta ma san dole ne za su saba, dukkaninsu masu sauƙin kai ne. Kawai rashin sanin ainihin halayyar juna ya saka suke ɗaukar junansu a matsayin wani yana da jin kai. But a hakan ma ita ta hango rayuwarsu nan gaba. Matsalar dai shine a ɗaura auren. But muddin aka ɗaura, ko za a haɗa sama da ƙasa bai isa ya datse auren ba, bai kuma isa ya ƙaro wata ba, sai dai ya gama bulaguransa ya dawo kan hanya, because she knows her friend more than anyone. Ita ɗin 'yar son soyayya ne, kuma ta san za ta samu daga wurin yayanta, don haka ba ta da wata ragowar damuwa. Sauran rungume ta tana cewa, "Apple, da gaske ba shine a gabanki ba?" Mamaki tambayar da ya kama ta, sai ta ce, "Are you alright? Are you alright at all, Baha?" Yes, I am alright. I'm just happy." "Happy?"
Ta maimaita maganar. Ta maimaita maganar Bahajjatun tana kallonta, sai ta girgiza kai ta ci gaba da tafiyarta har suka shiga ɗakin. Bata kuma cewa komai ba sai da suka zauna. Bahajjatu ta kuma tambayar ta, "Bilkisu, wai ina maganar yarinyar nan da kika ce wai yaya na so a ƙauyen nan?" Sai ta jiranta ya ɓaci sakamakon tunowa da Asma'u da ta yi, sai ta ce, "Baha, ki daina ɓata min rai please. I don't wanna hear or say anything about that ingrate." A harzuƙe ta yi magana ƙarshe wanda ya ba mu Bahajjatu damar tantance eh aminiyarta kishi take yi da so called girl lover na yayanta, kuma ta hango tsantsar so da take wa yayan nata, sai dai in ɓoye wa junansu za su yi. But kuma dai menene, what goes around come around. Za su gane hakan nan gaba. Dariya kawai ta yi wanda ya sa Bilkisu kallon ta a tsorace ta ce, "Anya ba za a duba miki kwakwalwarki ba kuwa kafin mu koma gida?" Wani dariya farin ciki ta yi kafin ta ce, "Friend, I saw what you were unable to see for the past few days." Hmm? Kyale ta idan kamar Bahajjatun ta fara zarewa, biye mata bai da amfani. Can wuraren ƙarfe 11 na dare, lokacin kowa ya kwanta, babu ma masu taya ta kwanan, dan an hana mutane saboda ana takura mata da yawa da unnecessary hirarraki, kuma hakan na caza mata brain. Jin hakan yasa Hajiya Zinat tafiya gida, ita kuma Hajiya Madina ta ce babu inda za ta tafi, a nan za ta kwana, sai dai ba ta gefen ɗakin Bilkisu ba, raza ta ɗakin Z. Hakan bai mata daɗi ba. But ta san duk yadda za a yi dole ne ma kawai ta gan shi yau, sai dai a yi haƙuri da Bahajjatun za ta tafi ne. Sai dai a yi haƙuri. Da Bahajjatun za ta tafi ma sai da ta tsaya ta gaya mata wata magana, maganar da ya tsaya mata a rai. Bilkisu, you are in love with Bilkisu, you are in love, but you keep on denying it. Kin fake da cewa damuwa da shi ne ya saka kika kasa nutsuwa. Again, ɗazu mun yi Bilkisu, you are in love, but you keep on denying it. Kin fake da cewa damuwa da shi ne ya saka kika kasa nutsuwa. Again, ɗazu mun yi maganar Aslam and you become furious and irritated. Mun yi maganar Asma'u sai kika sami mood swing immediately, kika yi switching and you respond my question by saying you don't want talk or anything regarding her. If you don't have or feeling anything about my brother, then why did you react in such manner? Girl, don't feel shy. I guess abin da iyayenmu suka hango is finally becoming real a reality. Don haka, ni dai nawa shawarar shine go for it. Go for what you want and follow your heart. I assure you, you will never regret your choice. Good night and take care of yourself as well as my brother. Tafiya ta yi tabbatar da mamakin maganar, amma gaske ne wai? Ko dai kawai hasashen Bahajjatu ne? But how a ce kana son mutumin da maganar kirki na tsayin minti 5 bai taɓa shiga tsakaninku ba, sannan har a ce so ya gitta? No, wannan ma ba gaske ba ne. Weighing the distance of differences between the two of them, sai kawai ta ga ina maganganun Bahajjatu shiririta ne. Ba zai taɓa zama gaskiya ba, don ita ta san in banda tausayinsa da take ji sakamakon halin da yake ciki, ba ta tunanin wani abu mai girma wai shi sunan shi so yana son kutse ya shigo tsakaninsu ba. A'a, wannan shirmen Baha ne kawai, ba gaskiya ba. Da wannan tunanin ta lallaɓa ta saci hanya ta rinƙa ɓoye fuskarta har ta iso ɗakin Zaid. Babu kowa a wurin, haka ma a ɗakin babu kowa sai shi kaɗai. Hasken ɗakin is very dim, sai da ta kai mintuna 2 a tsaye tana waswasin ta shiga ko a'a, shin za ta iya hana kanta yin kuka in ta ga halin da yake ciki ko ba za ta iya ba. Ƙarshe shahada ne ta tura ƙofar ɗakin ta yi sallama sannan ta shiga, jikinta a sanyaye duk ta ji gwiwarta ya sage. Takawa ta fara yi kaɗan kaɗan tana jin fargaba. His face is turned laterally ta gefen dama don ana juya mai position bayan kwana ɗaya-ɗaya saboda a yi preventing pressure sore bed, saboda is very obvious wa masu long hospitalization. A ɗarare ta nemi kujerar kusa da gadon ta zauna tana son ganin fuskarsa. A hankali ta leƙa tana fargaba har dai ta sauke idanuwanta akan fuskarsa. Gabanta ne ya faɗi haɗi da tausayinsa, don a normal basis shi ba mutum ne mai ƙazanta ba, yana da tsafta. He try as much as possible don shaving excess hairs a fuskarsa, but yau sai gashi almost half of his face is covered with hairs. Though ba a ƙazance yake ba, but yana buƙatar gyara.
Kamar a kira sa ya amsa, but babu hali. Tuno da rayuwarsa ta rinka yi tun kafin su tafi outreach har zuwa ranar da abin ya faru. According to doctor, ya ce ba zai farfado ba sai nan da watanni 3 zuwa 4 masu zuwa. Sai ta ji kamar ruwa ruwa, ta ji kamar ruwa ruwa akan kumatunta. Sai ta kai hannu a hankali ta taba, ta ga hawaye ne. Cire hannun ta yi, ta shiga rera kuka, kukan da ke da ma'anoni daban-daban, don a kunshe yake da baƙin ciki, tsana, fansa da wani dalili na daban da bata san yaya za ta iya classifying ba. Magana ta shiga yi mai tana yi tana jan hanci, idanu kuwa ba su daina fitar da hawaye ba, don zuciyarta na cikin kunci da bakin ciki. Zaid, me yasa ka mana haka? Ba fa ni kaɗai ka saka a cikin halin damuwar nan ba. Ammi, Umma, su Abba, Yaya Jamil, Yaya Afzal da Hakim, ga Baha, ga Bilal, Yaya Lukman. Ka san kuwa ka saka kowa cikin damuwa da tashin hankali? Ta ja hanci ta goge hawayenta ta ci gaba. Don haka ina son sanar da kai Zaid, muddin baka tashi ka kwantar mana da hankali ba, I will never speak to you again. Did you understand? Kamar da mai rai take maganganun, tsawon lokaci bata san da kanta kawai take maganar ba. Da ta ga kuka da surutun ba zai fishe ta ba, sai ta shiga yi mai addu'a. Ta manta dare ya tsala kuma ba a ɗakin ta take ba, don haka tana cikin addu'ar barci ya gaba da ita, don kanta dai leaning a bedside. Around 5 a.m. ta ji kamar motsin mutane, sai ta fara buɗe idanuwanta, tana ɗaga kanta a hankali har ta ɗago completely, sai bata ga kowa ba. Lumshe idanuwanta ta yi, don yana da kyau in mutum ya farka, especially in a halin firgici ya farka, kar ya yi wuf ya miƙe, don hakan na iya janyo mai ciwon kai da throughout ranar ba zai samu sauƙinsa ba sai a hankali. Idanunta a lumshe ta ji muryar Amina ce da ita, "Baby, tashi ki sallah, asuba ta yi." A nan ta buɗe idanunta, don sai a lokacin ta tuno wai ba a ɗakinta take ba. An tashi ki sallah asuba, and tashi ki sallah, asuba ta yi. What does that mean? Oh God, bacci ta yi a ɗakinsa? Ko me? Ya Rasulullahi. Kasa daga idanuwanta ta yi har sai da ta ji Ammi ta shige toilet, sai ta miƙe da gudu ta ƙarasa zuwa ɗakinta. Tana shiga ta ja ƙofar ta saka mai lock. Ta haɗa bayanta da ƙofar tana sauke ajiyar zuciya. Sai mamakin kanta take yi, ya aka yi ta kwanta a ɗakinsa? Sai wata zuciyar ta bata amsa da, kin manta abokin aikinki ne? Kuma abokin yayanki, sannan yayan aminiyarki, ai ba wani abu ba ne dan kin taya shi zaman jinya. At the same time, other part of her heart ya bata amsa da, maybe saboda tausayinsa da kike ji ne ya saka kika kwana a can. Dan ai ba halinki da ɗabi'arki bace, kawai tausayinsa ne. Da wannan amsar ta sami ƙwarin gwiwa har ta shiga ta yi wanka kafin ta ɗauro alwala ta fito. Ta saka doguwar Arab Elmonde gown baƙa mai adon creamy color. Saka hijabi ta tayar da sallah, ta idar ta yi addu'o'inta. Sai ta tsinci kanta da yi mai addu'a. In a special way addu'ar take yi fiye da yadda take yi wa kanta a kullum. Ta daɗe ta nemi addu'ar samun lafiya kafin daga baya ta idar ta kawar da kayan sallah. Abin mamaki, sai ta yafa gyalen gown ɗin, ta duba karamar jakarta da kayan shafawarta ke ciki, ɗaya bayan ɗaya ta fiddo su duka, sai dai abin da take nema ba ta gan shi ba. Yar karamar tsaki ta yi, sai ta janyo na yar trolley ta duba, still babu abin, sai ya ɓata mata rai. Gashi har 6 na safe yayi, za a zo a bata magungunanta, ciki kuwa har da seductive drug wanda ta san muddin ta sha shikenan ita da aiwatar da abin da take so sai dare ko ma washe gari, dan har yanzu ana bata depressive drug twice daily, 6 na safe da 6 na yamma, dan brain ɗinta bai gama settling ba, at any time tana iya collapsing saboda daɗewar da ta yi a kwance cikin shock. Bata gama tunanin mafita ba ta ji sallama. Daga kanta ta yi, sai ta ga Bahajjat ne. Wani irin miƙewa tsaye ta yi da sauri ta buɗe mata ƙofar gaba ɗaya ta ce, "Hey, where is your makeup kit?" Da mamaki Bahajjat ta ce, "Makeup kit, Bilkisu? Da asubahin nan me zaki da shi? And wait." A nan ta ga shigarta, sai ta dawo kamar dai yadda take da, wato Dr. Bilkisu Muhammad Suleiman. Sai abin ya ba wa Bahajjatu daɗi dan an sami ci gaba. Sai ta ce, "Ke, just ba ni minti kaɗan zan dawo, na baro kit ɗin a gida, kin san mai jinya ba ta kwalliya. Ba ta kwalliya." Daga haka ta fita cikin farin ciki da jin daɗin ta bar hospital premises, ta ɗau cab zuwa hotel apartment ɗinsu. Bayan fitar ta, Bilkisu ta zauna zaman jiranta, amma sai ta ga kamar da gayya Bahajjatu ta ƙi dawowa on time. Haka ta rinka kai kawo a ɗakinta. Haka ta kai kawo a ɗakinta. Gashi.
Gajiya kawai ta yi ta fita tana saka ƙafarta a waje ta ci karo da mai bata magani. Da fara'arta ta ce, "Good morning, ma'am, you look beautiful. You look beautiful." A ɗame ta ce, "Morning, thanks for the compliment." Sai ta kalle ta alamun mu tafi, amma sai ta ce, "No, not now. I need to clear something. I will be back in a jiffy." Za ta kuma yi mata magana ta wuce ta cikin sauri, ba ta yadda ko ba ta tsaya ko ina ba sai ɗakin Z. Sarai fa ta ga Hajiya Madina a ɗakin, amma ba ta san abin da ya sa ta kasa jin.